Eh, za ka yi in liman a cikin huɗu ba ya ambaci suna Annabi sallallahu alaihi wasallam, za ka yi masa salati a zuci, a asirce, ba a zuci ba. A zuci ba kai magana ba, a asirce. Kakka faɗa yanda wani zai ji. Eh, kakka faɗa yanda wani zai ji, sai ka faɗa yanda zaka ji yadda kanka, shine aqallu sir. Na'am, ko a sallah ne shi ma za ka yi haka. Aka ruwaito daga Ahmad da Ibn Habib al-Maliki. Wanda suke cewa wai wannan wai jahilci ne da sauransu, a'a, sun yi kuskure. Abinda aka ce Imam Ahmad ya ce a yi shi da Abdulmalik ibn Habib almajirin Malik, duk wanda ya ce jahilci ne shine ya jahilci. Bai san abin da suka faɗa ba, sai ya ɗauka kan cewa wannan ba shi da asali. To shi kuwa ka kore abu yana da wahala. Sai dai ka ce baka san wanda ya faɗa ba, wannan shine baka san wani ya faɗi wannan ba. To kaga duk da ka sani sai ka ce to yanzu ka sani, ran da aka kawo maka ilimi. Amma ka kore har ka je ma ya zuwa ga siffanta wanda suka yi wannan akan jahilci, wannan yana da haɗari ƙwarai da gaske, kuskure ne. Ba a ɗaga murya. A'a, eh, wannan salatin ba a ɗaga murya. Eh, ai abin nan kamar yadda yake a cikin na huɗu ba inda Imam Ahmad ya faɗa, da aka tambaye shi in aka ambaci suna Annabi sallallahu alaihi wasallam mutum zai masa salati a cikin huɗuba, yace eh yayi, yace khafifan fi nafsihi, yayi a kaɗan a cikin zuciyarsa, wato a asirce. Haka zalika ma ya faɗa a cikin na salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin sallah in yaji an tambaya. Wannan yana cikin masail din Imam Ahmad. Kuma Albaji ya kawo shi, ya kawo hikayar daga Abdul Malik ibn Habib al-Maliki. Amma akwai sauran malaman Malikiya da suka ce a ba zai faɗa ba, ba zai yi faɗa ba, zai ce komai ba. To amma an samu wanda ya saba, kuma wannan shine aqrab ya zuwa ga zikiri, ko babu abin da zai hana. Ai Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa ita sallah inna ma huwa tasbihun wa dhikrun lillah wa du'a'un wa qira'atul Qur'an, abubuwa huɗu ya faɗa. To daga ciki akwai addu'a. Yin salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam addu'a ce, addu'a ce gare shi.
Amma hayakalla wasu za ka samu musamman suna yin guluwi wajen faɗar wannan, musamman idan suka zo a wato cikin karanta ƙarshen suratul Fatiha, za ka ji sai sun ce wani liman zuwa masallaci a kan kuma ya ba a wato ce Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, sai Muhammadu Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Sannan hayakalla sai ka ji masallacin duk ya ɗauka.
Ya ɗauka.
To so da haka sai suke cewa sai wani ɗaya daga cikin wanda yake ce wannan da a ce ana yin haka, wato wani abu ne wanda lokacin sahabbai da yawa ana
Eh, ƙwarai, amma ba a yi.
So inda a ce ana yin haka a ji an ruɗe kamar amin da ake cewa, da wannan ya zama waƙa.
Eh, ƙwarai da gaske. Shi yasa ai waɗanda suka ce din ayi, kamar Imam Ahmad ya ce khafif fi nafsihi, a yi shi khafif. Ai kuma sa kai Sadiq, tun a can kake tambaya. Faɗi. Na'am, ta uku ce ka tuno? To faɗi ta.
Malam, wannan abubuwan da suke sa ciniki a warware shi, an riga an ɗaura shi, amma ba abubuwan da suke bata ciniki ba. Misalan su ne kamar misali abin da yake sa a warware ciniki bayan an ɗaura shi, bayan an kulla shi, amma kuma ba abin da yake bata ciniki ba.
A'a. To ai abin nan, duk abin da yake ɓata ciniki ai zai sa a warware ciniki. Duk abin da ya ɓata ciniki yana sa a warware ciniki.
Babu wani abu wanda baya cikin
Abin in ciniki ingantacce ne bai halatta a warware shi ba, sai dai da yardar su.
Amma an ce mai saya zai iya cewa ga abin ka kafin ya tafi.
Eh, akwai khiyar, akwai khiyar, akwai khiyarul majlis. Idan mutane suna zaune a majalisi suka kulla ciniki, in ba su rabu ba za su iya warwarewa matsawar suna cikin majalisi, ko da sharaɗi ko ba sharaɗi. Haka dalika sharaɗi yana sa a warware ciniki da sharaɗi, kamar ka ce ka sai wannan abin da sharaɗin kan cewa za ka je ka gwada ka gani, ka sai wannan kamarar da sharaɗin za ka je ka gwada ka gani, idan ta yi maka shikenan. In kuwa aka yi ta irin lokacin da ake zuwa a wanke hoto ɗin nan, in ka ga hoton resolution ɗin bai kai daidai ba, za ka dawo a warware. To kaga wannan shi ake kira khiyaru shart. Ana warware ciniki ne ingantacce, amma an ba da zaɓi. Akwai khiyarul aib, kan cewa za ka saya, amma in aibi ya tabbata ga wannan abin da ka saya, za a warware ciniki. Akwai
Ya ce ya sallama shi ya faɗi.
Na'am.
Kamar ya ce nawa kayan nan, ya ce 10,000 goma. Sai ya ce a'a, 8 in ka siyar. Ya siyar. To akwai buƙatar ya ce to na siya ko kuma in ya ce na siyar shi kenan.
Eh, akwai mana. In ya sayar ya lizimce shi? A'a, sai ya yadda.
Sai ya yadda.
Sai ya yadda. Ai wannan da ya ce a na sayar maka 10,000, wannan ijab ne, yana buƙatar kabul.
Ya wancan shi da ya yi bari tun da farko shi ya fara cewa 10,000. Sai ya ce a 8 ne in ka siyar. Sai ya ce to na siyar.
To in ya ce ya fasa fa a 10,000 da ya ce an yi a 8,000 ɗin, shi kenan.
In an yarda sai ya daɗa ragewa.